أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda hakan ya daidai da 21 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445. Hakan kuma ya daidai da 7 ga watan 9, miladiya 2023, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci da ke nan anguwan Sarakuna, Masjidin Rijalus Sunna, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahid Abdulsalami Bali. Allah ya ƙara masa albarka. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 16 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Muna nan a cikin Kitabu Siyam, babu buka da malam yake magana akan abin da ya shafi azumi da abin da yake da alaƙa da azumi da sauransu. Wadda mun tsaya ne akan za mu tashi babi da malam ya kawo falalan yin azumi na ranar Litinin da ranar Alhamis. Me falalar da ke cikinta, kuma da me da me ake karuwa nan kwanakin mutum yana yin wannan azumin, ta ina ya samu da falalar da yake da alaka da shi? Shine malam zai kawo mana magana da shi wannan azumi da yake. Malam yake cewa: rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: tu'radu al-a'mali fi kulli yawmin al-khamis wa isnatani wa isnani, فيغفر الله عز وجل في ذلك اليوم لكل امرئ لا يشرك بالله شيئا، إلا امرئ كانت بينه وبين أخيه شيء، فيقول: اتركوه هذين، اتركوا هذين حتى يصطلحا، اتركوه هذين حتى يصطلحا. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah, yake cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa lalle ana bijiro da ayyukan mutane ranar Alhamis da ranar Litinin kowane sati. A wannan makon ana mai Allah yakan bijiro da ayyukan da bayi suke yi a ranar, a irga sakamakon da za a ba su da komi a wannan ranar. Allah zai gafarta ma bayi a wannan ranar a kowane rana wadda me baya haɗa Allah da wani a cikin wannan kwanakin. Duk wanda baya haɗa Allah da wani a cikin wa'annan kwanakin, ranar Alhamis Allah zai gafarta masa zanuban shi. Haka kuma ranar Litinin ma Allah zai gafarta masa zanuban shi. Sannan kuma sai wanda kuma tsakaninsa shi da wani akwai matsala, suna faɗa ba su magana, in sun haɗu ko sallama ba su mai juna. To in wayannan suna nan, Allah zai ce ku ɗan basu sai sun yi sulhu. Allah ya ƙara cewa ku basu sai sun yi sulhu. To kaga mummunan abu, gaba mummunan abu ne. A ce ba ka magana da mutum, eh, ba za ka yi magana da shi ba, an yadda ba za ku zanna ku yi taɗi kamar da inda kuke taɗi ba, ba za ku zanna ku ci gaba da mu'amala inda da kuke ba, amma dai in kun haɗu me, ai sallama ma juna. Za a iya cewa assalamu alaikum, shikenan. Tunda ya faru tsakanin wasu sahabbai akan wani abun da bai faɗa da ya faru tsakaninsu, wasu ba sa magana, ba sa zama a taɗi kamar inda da ake, amma in an haɗu za a yi sallama, kuma bai hana faɗan su ba ta shafe su ba, ‘ya'yansu ‘ya'yan ba ta shafe su ba, ‘ya'yansu kuma sukan iya haɗa auren ‘ya'yansu. Suna faɗa da wani da wani ba a shiri, amma zai ce eh, to wani in ya ga ɗan wani zai ce musu kai zo ka je ka yi magana da wanci, ko kuma ke wane ki same shi za a haɗa ku aure, shikenan. Kuma za su haɗa aure. In an haɗu ce wane, eh, an yi magana aure, an yi magana, shikenan, to sai a haɗa aure. Amma ba zai haɗa mai suna mu'amalan sallama da komi, amma ba za su zanna ba sa magana kwata-kwata ba. In an haɗu za a yi sallama ma juna, ba wai in ka haɗu da shi ya wuce ka wuce ba, a'a, in kun haɗu ku yi sallama.
In kun yi sallama magana ya ƙare. Amma wai ku zanna ku ci gaba da taɗi, wannan daban. Amma dai sallama a ce ba ku sallama, to mummunan abu ne. Allah zai ce ku bar su, aikin su ba za a karɓa ba sai me? Sai sun yi sulhu tsakaninsu. Barantana wani abin da zai baka mamaki, yanzu a gida sai ka ga mata wai ta yi zuciya da mijinta, ba ta magana da shi sati sati 2. Zamansa fa take yi, zamansa take yi, tunda shi ya tare ta a waje ɗaya, amma wai ita tana gaba da shi, ba ta magana da shi saboda wasu sun ziga ta. Kaga wannan babu mummunan abu da yafi wannan. Umar ɗan Khattab lokacin da suka koma garin Madina, sai yana magana akan wani abu a gidan shi. Sai matarsa ta ce, ai ya kamata da kaza ma ya kamata a yi. Ta ce ke? Ya ce mata ke ya ina magana kina sa baki? Sai ta ce to wanda ya fi kama manzon Allah ma ana masa. Sai ce to lallai Hafsa ta shiga uku in dai tana yi. Sai ya tafi gida, ya je ya samu Hafsa, ya je gidan manzon Allah ya shiga ya samu yarsa Hafsa. Ya ce mata to yaya dai? Ta ce eh, mukan yi fushi da manzon Allah ini guda ma. Ya ce to lallai kin fada cikin bala'i. Ya ce to kar ki ga cewa manzon Allah yana fifita Aisha, yana mata hidimomi kaza, ana mai sukan yi lissafi sahabbai ranar Aisha a dinga kai wa manzon Allah kyauta. Har suka yi magana mata maza suka ce to a gaya ma wanda suke kawo kyauta fa su kawo kowane rana, ba wai ranar Aisha kawai ake bukatan kyauta ba, kowane rana. Amma su dinga lissafi, eh yau manzon Allah na waje kaza, yau na waje kaza. To amma ranar da ke ɗakin Nana Aisha sai a dinga kai masa kyaututtuka, saboda an san yana son Nana Aisha. Sai take magana akai, sai Umar ya ce mata to daga yau duk wani damuwa da kike da buƙata a wajen manzon Allah, ni in dai kuɗi ne da sauransu ki same ni zan miki. Kar ki damu da fifita Aisha da ke, kar ki yadda kice zaki gasa da ita. To wannan na gwada cewa me shi Umar da ya zo sai ya ce to mun zo dama mu a Makka mun riga mun fi ƙarfin matanmu, da muka zo Madina kuma matansu sun fi ƙarfin su. To shine matsalar da aka samu.
Algafata malam.
Na'am.
Yanzu a irin wannan situation ɗin sai in kore misali na sati 2, sati 3, ni ma na janye tallafi na yi daidai.
Eh. Dole akwai matsala, ba ka janye ba, amma dai yaya za a yi, ai bai dace ba.
Malam, kamar yadda ya faɗa, akwai wani amini na, ɗan uwana ne ma.
Eh.
Exactly irin wannan case ɗin ya faru.
To ka gani misali.
Ita ta kawo min ƙara, ita matar.
Eh.
Baya ba ta kuɗi ta je wurin makaranta, baya ba ta kuɗi ta yi kaza.
Na'am.
Shi ne na ce ya da ai haka, sai ce ba ta mishi magana, ta yi fushi. Ya ce ko ya zo ma ranar aikinsa sai ta kawo abinci ta ajiye a kan tebur.
Aikin banza ne. Sai ta tafi.
Ba eh ma sallama ba za ta ansa ba. Ko za ta da in sun shirya ta ce wai tana ansa a zuciya. Amma ba za ta ansa ba. Ya ce to aminiya ya ce zan ba ta kokobo. Ya ce tun da dai ta yi fushi, ta yi fushi da ni ba dan ba ta ba.
Ah. Abin da ke faruwa.
Na ce
Abin da ke faruwa ana yi za a musu wannan don horo, don ta gane abin da ta yi laifi.
ya ce ta tambaye shi mana.
Ai mummunan abu ne.
Ya ce ma ta tambaye shi, ta buɗe baki ta ce masa tana da abinci za ta je kaza dai ba ta, amma ba za ta tambaya ba, ta yi fushi.
To don Allah yanzu ai kaga manzon Allah da ya faɗa da matar shi, ya ce ya yi faɗa da su, ya ƙaurace musu na sati guda, ai na wata guda. Ai ba wai baya magana da su kwata-kwata ba ne. Shi dai ba zai shiga gidan kowa ya kwana ba ne. Kawai dai ana nan, yana nan a waje ɗaya, yana zanne a gidan sama, yana zanne a waje ɗaya. Shi dai ba zai shiga cikin gidansu ba ne, ba zai shiga gidan kowace ba. Amma za ta iya zuwa ta zo ta faɗi damuwarta ta tafi. Amma dai ba zai shiga gidan ba ne. Ya ƙaurace na wata guda. To wata guda manzo Allah ya ƙaurace musu. Ran da ya dawo kwana 29 na wata, ya kwana 29. An damu ya dawo ya ce musu, ah to ai ka ce wata da ka yau kuma kwana 29 ne.
Abin ma sai a hankali.
Kuma ba duk da haka an damu bai dawo. To ka gane dama manzo Allah da ya ce yakfurun al-ashira, suna kafircewa. Sai wata mata ta ce kafircewa me? Sai ce manzo Allah suna kafirce ma abokan zama. Saboda me? Za a ga cewa wani ya yi shekara da shekaru na kyautata mata, rana ɗaya ta ce to me ka taɓa mu? Haka za ta faɗa. Sai ta ma gori akan abin da bai kai ya kawo ba, sai ta gwada ɓacin ranta. To duk wannan shi yasa Allah ya riga ya tabbatar da cewa su suna da rauni. Dole kuma zaman tare har abada ba zai taɓa yiwuwa ba wani ya yi haƙuri dama. To ba zai taɓa yiwuwa a cewa mace har ana ganin yanzu wasu 'yan drama za su ziga su cewa kar su yi magana, kar su gaishe da mazajensu, kar su yi kaza, kar su yi kaza. Duk wannan ƙaryar banza ce. Wallahi ƙarya ne. Ai muna gani wadda ba musulmai ba a ƙasar nan inda suke cin wahala. Za ta yi noma, za ta yi nemi kuɗi, duka don ta kula da mijinta.
Ka je Jos ka ga inda mata suke shan wahala a harkan gona.
Malam, kana maganar Jos ka Nan wajen mu kusa.
A nan ma na sani. A nan ma gashi nan, a nan ma suna yi, a nan cikin gari ma akwai su. Wanda za ga mace noman da za ta yi namiji ma ba zai yi ba, kowa zai yi ba. Ita za ta noma abin da za ta ciyar da mijinta. Shi kuma ya ga dama zai je ya sha giyar sai abin da zai ga dama ya dawo. Ba inda ta iya kuma. Kuma ba hali bai isa ce ya sake ta ba. Kuma ita ma ba ta isa ta ce ta gaji da shi za ta rabu da shi ba.
Kowane safiya sai an zo an doka an gaishe ka.
To dole kaga wannan fa ba musulunci ba ne ma fa. Amma musulunci wai ka zo ka ce a wai za a yaƙi wannan abubuwa saboda dan ne me? Dan a yaƙi al'umma ne. Dan a yaƙi addini. To manzo Allah ya ce in suka zanna ba su magana, za a ce a dakata, ba za a gafarta musu ba. Sai sun yi sati, sai me? Sai ran da suka yi sulhu tukunna Allah ya karɓi ibadarsu. Kaga wannan mummunan abu ne a ce mutum yana yi a cikin rayuwarsa. وروى الترمذي وحسنه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تورد الأعمال يوم الاثنين والخميس فأحب أن يورد أملي وأنا صائم. Manzon Allah daga Imam Tirmidhi ya rawaito ya ce kuma hadisi ne hasan, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ana bijiro da ayyukan mutane ranar Alhamis da ranar Litinin. Yace he na so ina so a ce ranar Litinin da Alhamis ɗin nan kuma ina azumi dan me aiki na ya hau a ranar me ya zama ina azumi a cikin ibada da nake a wannan rana. وروى مسلم عن ابي هريره ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال: تفتح ابواب الجنه يوم الاثنين ويوم الخميس فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا الا رجل كانت بينه وبين اخيه شيء فيقال: انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا. Kaga me wannan ma hadisi daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah ya barka su tabbata a gare shi ya ce akan buɗe kofofin aljanna ranar Alhamis da ranar Litinin. Sai Allah ya gafarta ma duk wanda ya bai baya hada Allah da wani. Sannan sai Allah ya ce me? Sai dai in mutane, manzo Allah ce sai dai in mutane biyu wanda suke akwai tsakaninsu akwai matsala suna faɗa. Sai zama me? Sai Allah ya ce ku jira ku kalli wayannan, ku jira su tukunna sai sun yi sulhu. Ku jira su sai sun yi sulhu. Wannan me ke gwadawa? Mummunan abu ne gaba. Ita musulmi, shi musulmi da musulmi, Allah ya ce me? Ƴan uwan juna ne. Tun ran da kafirai suka karanta innamal mu'minuna ikwatun, suka ce to ba zai taɓa yiwuwa duniya ta zanna lafiya ba in ba a yaƙi musulunci ba. Saboda mai mummunin da yake nan Najeriya da duk wanda yake ko ina a duniya, Allah ya ce ƴan uwan juna ne ku. Kaman bishiya ɗaya ce, ku reshenta ne duka. Saboda asalin bishiyar me? Shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ku kuma ba duk reshen ta ne. Kaga reshen ta isa ta ce wannan reshen ni ina bishiya ɗaya amma bana tare da kai? Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. To haka tun ran da suka karanta wannan ayan sai suka ƙulla cewa to har abada fa to musulunci ba zai zanna lafiya ba. Ya za su yi su yaƙi musulunci ta kowane hanya ya sun bi. Kuma duk inda kake gani za a bi a yaƙi musulunci wallahi sai an yi. Akwai abubuwan da akan ƙirƙiro shi don a yaƙi musulunci, amma in aka canja masa tsari ba a son ransu ake yi ba. Yanzu misali ko da social media da muke amfani da shi wajen karatuka da sauransu, asali an yi shi ba don me? Ba don a yaɗa addini ba ne. To amma yanzu yaɗa addini da ake akai da komi ba a son ransu ba ne, amma me? Saboda suna samun kuɗi ba za su yarda su kashe ba. Amma inda ba don haka ba wallahi da tun ba da an bar yin social media, da sun hana yi, saboda sun san kuɗin da suke samu a kai ne. Kuma duk da haka ana yaɗa abin da bayin da suka iya. Shi yasa akwai abin da in ka sa ya yi deleting sai a cire ka a ciki kwata-kwata. Sai a ce ba za ka yi posting abu kaza ba sai ka yi watanni ko kuma wani abu, dan ka gane cewa wannan abin da ka sa din akwai kuskure a ciki. Suna yakan wannan abu. To wannan din na gwada mana cewa mai musulunci abu ne mai girma sosai, abu ne wanda yake gwada yan uwantaka. Sai da manzo Allah ya faɗa so uku ya ce a jira su sai sun yi sulhu, a jira sai sun yi sulhu so uku. To kagan kana faɗa da wani, duk inda kuke faɗa dai kar ya hana ku yi sallama. A ci gaba da taɗi da sauransu, a sai me sai da yi sallama a wuce. Amma in mutum ya saba wa Allah ƙarara, ya ƙaryata hadisin manzon Allah, to zaka iya barin magana da shi har abada. Ga hadisi nan ƙarara na manzon Allah sai ya ƙaryata ya saba mata, to zaka iya rabuwa da shi wannan, ka bar magana da shi, baka da matsala da wannan. Allah ba zai tuhume ka saboda me? Ka bar shi ne dan me? Dan ya saba wa Allah. Saboda Abdullahi dan Umar yayi ma ɗansa, ya bar magana da ɗan sannan kuma har ɗan ya bar duniya, Abdullahi dan Umar ya bar duniya ba su sake magana ba, ba su ma gari ɗaya, saboda ya ƙaryata hadisin manzon Allah. Ba ma ƙaryata da ake tunani irin yadda mutane suke yanzu ba, a cewa yayi Allah ya ce a bar, manzo Allah ya ce a bar mata su je masallaci.
Kar a hana su. Sai ya ce ina mu za mu hana su, mu za mu hana su. Ya ce ina gaya ma manzo Allah ya faɗa, kana cewa wani? Ya ce to ni da kai har abada. Ya zage shi zagi mummuna, aka ce ba taɓa jin yayi zagi irin wannan ba. Ya ce kuma ka tattara kayanka ka bar nan, ba za mu sake zama yanda sama ta mana rumfani da kai ba. Aka ce bai sake magana da shi ba har ya bar duniya. Abdullahi dan Umar wani zo yana ce masa ai Umar ya hana tamattu'i a aikin hajji. Ya ce masa kai ina gaya ma manzon Allah ya hana abu, waye Umar kuma?
Ko ban shi kuma.
Kuma mahaifinsa ne, ya san waye Umar din. Ya ce waye Umar? Kun kusa sama ta kekkece ta faɗo a kanku saboda kuna ƙaryata manzon Allah. Shi yasa kar ka ɗauki cewa ƙaryata hadisi ƙwaya ɗaya ƙaramin abu, wallahi mummunan abu ne. Wanda zai zo ga hadisi ƙarara ya ce wannan hadisin ƙarya ne, ko kuma ya ce a wannan maganan babu ita, tsohon magana ne, ba za mu yi amfani da ita ba. Kaga ya musanta ne. To kaga duk wannan abu ne da me za ka ga mummunan rayuwa ce da sauransu.
Assalamu alaikum. Malam, kamar wannan zai iya ɗaukan kamar in mutum ya bayyana maka yana shirka ƙarara.
Alaikum assalam. Eh, wanda yake haɗa Allah da wani shikenan. Yanzu shi yasa aka ce me sabon Allah za a iya ƙaurace masa saboda me yasa? Saboda hadisi da ya zo na labari da Allah ya ba da labari na mutanen me mutane ukun nan da aka suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka. Da ba su yi yaƙin Tabuka ba, Allah ya sa aka bar musu magana da aka yi kwana 50 da wani abu.
Ko da matanka ne kana da aure da ita.
Matansa ma biyu, matansu ma su biyu da aka ce su tafi gidansu. Ɗaya ne saboda ya tsufa sosai aka bar masa matar shi take masa hidima. Amma zai wuce ga ɗan uwansa na abokin shi ne na jini da komi. Ya ce sai mu je mu yi sallah a masallaci. Ba wanda zai ce mana ƙara. Ko sallama muka yi ba za a ansa ba. Muna ji muna gani. Ya ce manzon Allah ya kalle ni, in na ɗan kalle shi ko dan ya mun murmushi sai haɗare.
To, an sa ta.
Ko ina ya ku wuce ya wuce. A kasuwa ya ce sai mu je mu yana ciniki a kasuwa ba a ansa mana. Suka shiga cikin wannan kuncin. Allah ce wa ala salasati alladhina kullifu, wadda aka musu kunci ta rufe, aka musu ɗebe musu tattalin arziki na magana da sauransu. Sai da suka yi kwana 50 da wani abu tukunna Allah ne ya ce ya karɓi tubansu. Ashe mai sabon Allah za a iya ƙaurace mishi. Kamar yadda Imam Bukhari ya yi babi a irin wannan a cikin littafinsa Al-Adabul Mufrad, ya kawo wannan hadisan, ya kawo magana cewa me zai za a iya ƙaurace mu wanda mai sabo, za a iya ƙaurace masa saboda mai dan ya gane ya tuba ya bari, saboda sabon Allah mummunan abu ne. Wani boka ne ya bar magana da shi, ya bar hidima da shi, saboda dan me? Dan a samu sauƙin alaƙa da shi.
Malam, sai in akwai kaman shugaban musulunci ne wanda kamar yadda manzon Allah shi ya ba da umarni.
Eh, shi ya ba da umarni, to irin wannan daban.
Yawwa, sai ko kuma kawai mutum shi raɗin kansa ne zai ɗauka zai bar magana da wani, ko kuma sai shugabanni, sai shugaba ne ya
Irin wannan. Yawwa. Eh, zai bar. A'a, raɗin kan in ka san wani na sabo, in ana ganin an bar masa magana zai bari, sai ya bari, saboda dan ya bari.
Ko sallama.
Ko sallama ba za masa, dan me? Dan ya bar wannan sabon ne. Shi yasa ba za ka yi sallama ma wanda yake shan taba ba. Ya lokacin da yake shan taban sa in ka zo ba za ka masa sallama ba, saboda sabon Allah yake. Mai shan giya lokacin da yake shan giyarsa ba za masa sallama ba, duk da yana da imani amma ba za masa sallama ba.
Zai iya yin ya tambaye ka ce dalilin kana kaza ne sa
Yawa dalili kana kaza ba za mu sallama ba yanzu.
ka bari zan kula.
Shine. A'a, ba kawai lokacin da yake shan taban nake magana. Amma in ya bari ba lokacin in yana nan yana rayuwarsa ba sha yake yi ba, za ka masa sallama, za a ansa da komi, za a yi rayuwa da shi. Amma lokacin da yake sha kana ganin sa na sha, to ba za ka masa sallama ba. Shine. Shi yasa lokacin da mutum yake sabon Allah ka zo ba za ka masa sallama ba, yana cikin sabo.
Malam, kamar misali wanda abin da ya bayyana baya zuwa masallaci sallah.
Shikenan wannan kaga ba za masa magana ba, ya rabu da shi saboda baya mi ya bar musulunci ai. Wanda baya sallah kai ba musulmi ba ne. Ai mun karanta nan.
Malam, ba a san ko yana yi a gida ba.
Eh?
Ba a san ko yana yi a gida ba.
Ko na yi a gida ai babu yaƙinin cewa rashin manzo Allah fa ya ce ya kusa ya sa a tsaye da sallah, ya ɗebi wani yanki na ya ɗebi gaushin wuta ya je ya ƙona gidajen wanda ba su zuwa sallan jami'i. Ya sa wani ya ja sallah ya je ya ƙona gidajensu. Saboda me ke gwadawa? Jam'in sallah yana da muhimmanci. Abu ne mai girma sosai. Malam, sabo da yawa yanzu an ɗauke shi ba komai ba ne, ana yi kawai ba a ganin girmansa, ba a ganin komai. Shi yasa muke faɗa cikin fitintunu da sauransu. Shi yasa dama illan sabo ana yi yau da gobe, kana gani kana gani har zai zama jiki. In ya zama jiki kuma shikenan ba za ma ga wannan sabon wani abu ba ne.
Yanzu wanda ya saba zama wajen da ake fita tsaraici da yawa, in ya zo zai ganin kamar mala'iku ne. Duk da muna ganin ana tsaraicin anan ma ya ga cewa kamar nan mala'iku ne ma tsaban ba su sabon Allah. Saboda shi ya je wajen da yana ganin sabon ya wuce inda ake tunani. Saboda kowa na da yanci,
Ko wanda muka taɓa zama da shi
zai yawo inda ya ga dama.
wai ya ji an kira sallah ya ce, "Kai, Bauchi ba komai sai sallah."
To
Saboda ya zo Bauchi ko ya ga koyaushe kawai ana
akwai wani malami na da muka, akwai malamin da na koyi karatun kitabut tauhid a wajensa. Ya ce abin da ya dawo da shi da a kudu yake zanne, asalin su 'yan Bauchin ne. Abin da ya dawo da shi zaman nan kwata-kwata, ya ce ya je Saudiya ya kai ya yi karatu a can a wajen malamai, haka kawai karatu. Da ya dawo ya ce tun da yake yawo ko ina, da ya zo Bauchi ziyara da asuba ya ji kiran sallah ko ta ina, ya ce to wallahi ba zai bar ko ina ba, zai bar Bauchi ba, dole kawai ya je tattaro kayan sai ya dawo Bauchi. Saboda wannan akwai wani ɗan tsohon DC na ɗan sanda, na san shi, baban abokina ne, a nan fadaman ma da yake. Abin da ya sa ya dawo Bauchi, Malam Muhammad Gumi ne ya ce masa ya dawo Bauchi ya zanna, inda ya damuwansa ya rayuwa ne na addini da sauransu da tarbiyya. Da a Kaduna yake, asalin shi ɗan Adamawa ne, amma ya ce masa ya dawo Bauchi, ya zo ya dawo Bauchi ya zanna. Duk da muke ganin fa sako da ake a Bauchi da komai, amma mu a hakan muna da sauƙi akan wasu waje. To amma a hakan in ka ga wani, ko da jihohi a ƙasar nan ka je, in ka ga inda ake hidimomin saɓawa Allah da sauran, zaka ce kawai kaman yankin arewa kaman mala'iku ne ma tsabar rashin sabon Allah. Saboda wani zai fita inda ya ga dama, bai da ƙalubalen komi, shi yana ganin cewa yana da yanci, zai yi abin da ya ga dama. Wannan rashin yanci ne, shirme ne. Malai ce babu fadlus siyamu salasata ayyami min kulli shahr la siyama ayyamul bid. Falalan yin azumi guda uku a kowane wata, kuma wanda ya fi shine ma mai mutum yayi 13, 14, 15. Fa fi sahihaini an Abdullah bin Umar bin Amr bin al-As radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam sumu salasata ayyami siyamu ad-dahr kulluhu. Manzo Allah ya su tabbata gare shi daga Abdullahi dan Amr dan As, wanda mun wuce shi a baya, dogon hadisi ne. Yake cewa manzo Allah ya ce masa ka dinga yin azumi uku uku a kowane wata, shine me za a rubuta ma kaman kayi shekara guda. Saboda me? Kowane ɗaya in kai kaman 10 ne, sakamakon kowane ɗaya in kai 10 ne. To kaga in kai uku kwana nawa? To shine sai Allah ya ce in kai, manzo Allah ya ce in kai uku kaga me kana da me? Kowane wata kana da azumi complete.
Kamar wani rana da wani rana?
Ranar 13, 14, 15. Ko ma baka yi wannan ba, in ka samu dama a kowane wata kai azumi uku, zai baka daman kamar me ka yi shekara guda kana azumi.
Yau safar 23 ne ko da biyu ne safar.
Shine eh 21 yau safar.
Yau safar ba ita ake.
Rawa Muslim an Abi Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasul sallama qala sumu thalathata ayyamin min kulli shahr wa Ramadana ila Ramadan siyamu ad-dahr. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito daga Abu Qatada Al-Haris ibn Rabi'i al-Ansari, idan Allah su tabbata a gare shi, ke cewa manzo Allah ya ce kai azumi guda uku a kowane wata, da azumin Ramadana zuwa wata Ramadana shine me za a rubuta ma kaman kai shekara guda kana azumi. Wa rawa Tirmidhi wa qala hasanun sahih an Abi Dharr qala qala Rasul sallama man sama min kulli shahrin thalathata ayyamin fadhalika siyamu ad-dahr fa anzala Allahu azza wa jalla tasdiqan zalika fi kitabihi man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha al-yawmu bi ashri ayyami amsal al-yawm bi ashri amsal. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Dharr al-Ghifari Jundub bin Junada, yake cewa manzo Allah ya ce kai azumi kowane wata ƙwaya uku, in kai guda uku shine zai baka kaman kayi azumin shekara guda. Sai Allah ya saukar da ayoyi yana goyon bayan gaskiyan ma abin da manzon Allah ya faɗa, shine me? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da kyakkyawa ɗaya yana da me? Yana da goma, kyakkyawa ƙwaya goma. Sannan manzo Allah ya ce me? Kowane rana kaga me? Yana gwargwadon kwanaki 10. Sannan Allah zai ninka zuwa 700, daga 700 kuma za a ninka shi zuwa iyaka, gwargwadon abin da Allah ya ga dama. Warawa Abu Dawud wa sahahu al-Albani an Qudamah bin Milha qala kana Rasul sallama ya'muruna an nasumu albida 13 wa 14 wa 15, fa qala wa qala hunna ka hay'ati ad-dahr. Manzo Allah ya burka su tabbata gare shi, Abu Dawud ya rawaito, Mala Albani ce ingantacce ne, daga Qudama ibn Milha yake cewa manzo Allah ya kasance yana umartar mu mu yi azumi al-yamul bid, kwanaki 3, 13, 14, 15 a na kowane wata.
Sai manzo Allah ya ce me? Wannan shine me in kai kaman kayi azumin shekara guda ne a rayuwarka. Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala awsani kalili bi salasin la ad'unna hatta amutu salam siyamu salasata ayyamin min kulli shahr wa salatu duha wa nawmi ala al-witr. Wannan hadisi daga Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah suke cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi ya ce, manzo Allah ya ce ai badadi na ya bani labari ya mun wasiya, shine manzon Allah yake cewa da abubuwa guda uku ba zan bar su ba har na mutu. Haka Abu Hurairah faɗa, kuma har ya mutu bai bar su ba. Yace me? In dinga yin azumi guda uku a kowane wata, sannan kuma in dinga yin salatu duha, kuma in dinga yin wuturi kamun in yi bacci. Duk wannan abu ne mai girma, abu ne mai daraja sosai. Wayannan abubuwa guda uku ko su mutum ya riƙe, Allah zai iya sa shi gidan aljanna sanadiyar. Ko ɗaya ma mutum ya ɗauka ya riƙe yayi dan Allah, wallahi Allah zai tsiratar da shi cikin azaba da komi a rayuwarsa na nan duniya da lahira. Fa fi sahihaini an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abdullah alam akbiru annaka tusumu nahar wa taqumu al-layl? Fa qultu bala ya Rasulullah. Qala fala taf'al, sum wa aftir wa qum wa nam, fa inna li jasadika alayka haqqan wa inna li aynika alayka haqqan wa inna li zawjika alayka haqqan wa inna li zawrika alayka haqqan wa inna bihasbika بحسب وأن بحسبك أن تصوم كل شهر 3 أيام، فإن لك بكل حسنة عشر أمثالها، فإن ذلك صيام الدهر كله. فشددت فشددت علي، فقلت يا رسول الله إني أجد قوة. قال فصم صيام نبي الله داود عليه الصلاة والسلام ولا تزيد عليها. قلت وما كان صيام النبي الله داود عليه الصلاة والسلام؟ قال نصف الدهر. فكان عبد الله يقول بعدما كبر يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi daga Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Amr dan As yake cewa manzon Allah barka su tabbata a gare shi ya ce mun ya Abdullahi, kaga kira ne na girmamawa, ya kira shi da girmamawa, ya ce masa alam akbir annaka tusumu dahr, ai an bani labari cewa kai ɗin nan kana yin azumi kullum, tasumun nahar wa taqumul layl, kana yin azumi kullum yini, kuma kana yin qiyamul layli duka duka dare kan kwana na sallah, kuma yakan yini na azumi, haka yake. Sai ya ce eh haka ne manzon Allah, bala ya rasulullah, haka ne ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce fala tafal, kar ka yadda kai, sum wa aftir, kai azumi ka sha ruwa, kuma ka yi bacci, kuma ka yi sallah. Sai manzo Allah ya ce masa ka sani fa lalle jikinka yana da hakki a kanka, in ka cutar da jikinka Allah zai tambaye ka akai, ka cutar da jikinka ma Allah zai tambaye ka akai, kuma idonka ma yana da hakki a kanka, kuma matanka tana da hakki a kanka, iyalanka suna da hakki a kanka. Manzo Allah ya ce kuma me ka ba kowane hakki hakkinsa. Sannan manzo Allah ya ce masa ya ishe ka ai in wa inna bi hasbika, ai ya ishe ka ma me an tasuma kullu shahri salasata ayyam, kai azumi guda uku ko kowane wata. Fa inna laka bi kulli asharatin bi kulli hasanatin ashara amsalha, saboda kowane kyakkyawa ɗayan kai kana da me, kana da lada 10. Sai manzo Allah ya ce manzo Allah a'a ni manzo Allah na fi ƙarfin haka. Manzo Allah ya ce masa kaga fa inna zalika siyamud dahr kulluhu, wannan ya zama azumi shekara guda. Yace fa shaddadtu alayya, na tsananta ni ma kuma ka tsananta mu. Na ce manzo Allah na fi ƙarfin yi haka, na tsananta kuma ni ma me aka tsananta mu. Sai manzo Allah ce to kai azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Yace to manzo Allah me ne azumin Annabi Dawud? Yace me yana yin azumi yana shan ruwa, yau ya azumi gobe ya sha ruwa, Jibi ya azumi gata ya sha ruwa.
Permanent. Ka ji bayan Allah.
Shi yasa Allah ce me ai me mun same shi mai haƙuri, mai bautawa Allah. Allah ce ni'mal abdu innahu awwab, ma dalla da me shi wannan bawa, lalle shi mai da al'amuransa zuwa ga Allah ne. Allah ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Allah ce ma dalla da wannan bawa. Kaga Allah ya kira shi da sunan da yafi kowanne kololuwa, shine me bawa. Ba kololuwan da yafi ka kira annabawan Allah a matsayin su na bayi, saboda su ba Allah ba ne, su ba mala'iku ba ne, mala'iku ma bayin Allah ne, su ba Allah ba ne, Allah halittan su yayi. To meye ne za ya fi kololuwa ka ce manzon Allah bawan Allah kuma annabin Allah kuma fiyayyen halitta? To.
To ba makwaloluwan da zaka kira wani annabi sama da ka ce masa bawan Allah. Saboda Annabi Isa da aka ce masa bawa shine yafi. Allah ya ce mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Allah ya ce me? Kana ya'kulana ta'am. Allah ya ce Masihu ibn Maryam ai ba kowa ba ne sai annabi ne kamar inda annabawa suka wuce kamun shi. Yace ma'aifiyarsa kuma fa siddiqa ce, mai gaskiya ce ita. Allah ya ce kuma kana ya'kulana ta'am, dukan sun kasance suna cin abinci. To inda alloli ne su za su ci abinci? Wannan me ke gwadawa? Su ma ba Allah ba ne, suna cin abinci. Shine me ke gwadawa? Su ma bayin Allah ne. Ai da Allah ya ce masa kai ka ce wa mutane su ɗauki ma'aifiyarka da kai ku zama alloli, sai ce a tsarki ya tabbata maka Allah, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Sai ce in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi wa anta allamul ghuyub. Yace ma qultu lahum illa ma amartani an ibudullaha rabbi wa rabbukum kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Sai Allah ce eh, ce mi wa in walamma tawaffaytani kuntu anta ar-raqib alaihim in tu'adhibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Sai ya roƙa ma bayinsa kuma mi ciwon Allah in ka musu azaba bayinka ne, in ka musu rahama ma bayinka ne, lalle kai mabuwayi ne, maɗaukaki ne kai. Duk da fa abin da suka yi da komai, Allah zai ya titsiye shi ya tambaye shi ranar tashin kiyama. Duk wani wanda aka bauta wanda ba Allah ba, in dai ba wai da shi ya sa a bauta masa ba, ranar tashin kiyama za su yi mai istabarra alladhina tubi'u, sai sun yi har shedan sai an yi bara'a da shi. Ya ce shi bai ce a bauta masa ba, bai ce a masa da'a ba. Kar ku zargi kowa, ya ce ku zargi kawunanku. Sai ce ka yi na bawa Annabi Dawud, yana azumi yau gobe ya sha ruwa, haka yake yi. Abdullahi dan Amr dan As haka ya ɗauka yake yi, kuma he da lokacin da shekaru suka kai masa baya iyawa, sai ya kwana 5 baya azumi, ya kwana 5 na azumi, haka ya dinga yi har ya bar duniya. Tunda ya alƙawari a gaban manzo Allah ba zai bari ba, kuma to ba zai barin ba, bai barin ba kuma har ya bar duniya. Wannan me ke gwadawa? Su bayin Allah ne na gaske, sun yi alƙawari tsakaninsu da Allah ba za su taɓa mai saba mishi ba akan abin da suka yi ɗauka za su yi na ibada. Mala ya ce fadlul ashirin awakir min Ramadan, falalan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. To kaga ina ya kamata ya kawo wannan babi? A baya ya kamata ya zo. Misali in an gama maganar Ramadana an rufe da wannan, kaga me sai a kawo shi. To amma wayannan babukan duka ya kawo su tsakani ne. Yace fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakala ashr shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Manzo Allah barka tabbata gare shi daga Nana Aisha take cewa ya kasance in kwanaki 10 suka zo na Ramadana na ƙarshe yakan dage da ibada, yakan kuma tashi iyalansa su ci gaba da bautawa Allah. Saboda me? Suna kirda don daren Lailatul Qadari. Kaga duk tana da alaka da Ramadana. Da sai an gama ya kawo azumin mukan nafila. Fa fi sahihaini an Aisha ta fadl suhur. Fa fi sahihaini an Anas bin Malik qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna fi suhuri barka. Daga Anas dan Malik yake cewa manzo Allah ya ce ku yi suhur, lalle cikin suhur akwai albarka a ciki. Yasa ko ruwa mutum ya sha shikenan zai samu albarka a ciki. Kuma kana yi ne me da niyyan wannan albarkar da manzon Allah ya faɗa, Allah ya saka shiga ciki. Abin da kake yi kenan. Rawa Ibn Hibban wa hasanahu al-Albani an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala al-mutasahhirin. Wannan hadisi Imam Ibn Hibban ya rawaito cikin littafinsa At-Taqasim wal Anwa, wanda aka fi sani da As-Sahih. Yake cewa Imam Al-Albani ya ce hadisi ne hasan daga Abdullahi dan Umar dan Allah su tabbata a gare shi da ma'aifinsa. Yake cewa manzon Allah barka su tabbata a gare shi ya ce lallai Allah da mala'iku suna yin addu'a ma wanda suke yin suhur, suna musu addu'a, suna roƙa musu rahama. Wa rawa Muslim an Amr bin al-As radiyallahu anhu anna Rasul sallama qala fasl ma bayna siyamuna wa siyamu ahli kitabi akal suhur. Daga Abdullahi dan Amr dan As yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi ya ce abin da ke bambanta su azumin mu da azumin ahli kitabi shine suhur da ake yi. Kaga wanda baya suhur fa yayi koyi da abin da suke yi kenan. Shi yasa ko da ruwa mutum ya sha, kar ya ce dole me ba zai sha kwata kwata ba abu ba, ya dinga amfani da me Albarkar da ke cikin azumi da zai samu na suhur da ciki da sauransu.
Malam, assalamu alaikum. Wannan akan nan gaban ya akwai matsalan da ya yi kusa da shi Abdullahi, kisan Abdullahi na azumi.
Alaikum assalam. Na'am. Na'am.
Muna matasa, muna secondary. Ɗan 18 haka, 17, akwai abokanayen da suke su sahur in sun yi ma yunwa ne a waye.
Eh.
Dukansu ba su sahur, ba su komai. Kuma dukansu Allah sai ya zo ya jarabce su da wuri da cututtuka kamar irin su ulcer da sauransu.
To wannan kaga duka mai akwai cutarwa a ciki. Babu burgewa.
So ko da mutum na jin lafiya da ƙarfi dai, tunda aka ce akwai
Yawa ya dan in ya ci, in yana bashi matsala, sai dan sha ruwa. Wannan ruwan da zai sha da niyyar suhur din ne. Ko ya ci dibino. Duk ɗaya mai da niyyar suhur din ne. Wani abin da yake gani in ya ci bai da matsala kwata-kwata sai ya samu ya ci. Saboda kar ya zanna dai bai yi suhur ba. Ba burgewa ba ne wallahi.
ai ƙarfin ne da lafiyan a lokacin yake jarabtar mutum.
Saboda manzo Allah ya su tabbata gare shi da ya faɗi wannan akwai hikima ciki. Saboda duk yi jikinka akwai ɗan ƙarfin da zaka ji da sauransu. Wanda bai yi suhur ba zaka ce bai da jin karsashin abubuwa. Kuma baya daga cikin burgewa wai ka ce kai ka sha wahalan azumi shine a'a. Ai yasa Allah ya tsara ma ai suhur din. Dan a nan samu sauƙi. In Allah ya ga dama ya ce to in an zo azumin an sha ruwa ba za a sake cin komai ba sai gobe a sake sha ruwa. In Allah ga dama zai wannan. Amma sai ba da daman ayi suhur din. So dan al'umma su samu sauƙi. A farkon lokaci in mutum ya yi bacci ma shikenan ya ce masa haramun ne ma ya sadu da matarsa, ba zai ma sake cin abinci ba kwata-kwata. Daga baya Allah me ya zo ya sauƙaƙa wa al'umma. Saboda ka gane cewa komai ana yi ne a hankali a hankali. وروى النسائي وصححه الألباني عن عبد الله بن الحارث يحدث عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتسحر فقال: إنها بركة أعطاكم الله إياه فلا تدعوه. Imam An-Nasa'i ya rawaito daga Abdullah bin al-Haris yake cewa yana ba da labari daga cikin sahabban manzon Allah, wani ya ce masa manzon Allah ya shiga wajen manzon Allah, manzon Allah yana suhur. Sai manzon Allah ya ce wannan suhur din da kuke gani albarka ce Allah ya ba ku kyauta, saboda kar ku yadda ku batta ta wuce. Kaga shi albarka ne Allah ya ga dama ya ba mu, to me muke buƙata mu karɓa mu yi amfani da shi, kar mu bar shi ya wuce mana a banza wofi. Warawa Abu Dawud wa Sahih al-Albani an Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala: ni'mas suhurul mu'min at-tamr. Abu Dawud ya rawaito daga a cikin littafin sa, Imam al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi ya ce ma dalla da suhur din mumuni ko da dibino ne ya ci. Ka ko dibino ne kenan ashe ana buƙata ka ci, saboda kar ka ce kai ba za ka ci komi ba, ba burgewa ba ne, ba wayewa ba ne. وروى أبو داود وصححه الألباني عن عرباض بن سارية قال: دعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الظهور في رمضان فقال: هلم إلى الغداة المبارك. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito, Imam Al-Albani yake cewa ingantacce ne, daga Irbad bin Sariya yake cewa manzon Allah ya kira ni zuwa ga yin suhur a cikin watan Ramadan, ya ce halummu ila ghadati, ka zo mana mu ci wannan abin da yake mai abin da za mu karya da shi, lalle wannan albarka ce wadda take da albarka a cikinta. Ashe kaga akwai albarka a ciki tunda manzon Allah ya faɗa, kuma akwai albarka a ciki. Wanda ya bar shi kuma ba ya bar albarka da yawa a ciki. Ba burgewa ba ne wallahi ka bar shi. So duk wani abin da yake na rahama ka yi amfani da shi, kuma ka yi tawassuli ka roki Allah da shi. Shine fadlut ta'jil al-fitr, falalan gaggauta shan ruwa. Fa fi sahihaini an Sahal bin Sa'id anna Rasul sallama qala: la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjala al-fitr. Wannan hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Sahal bin Sa'id al-Sa'idi yake cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi ya ce lalle mutane ba za su gushe cikin alheri ba da albarka a rayuwarsu muddin suna gaggauta shan ruwa. Rana na faɗuwa ko a sha ruwa, ba dole hela dan ya kira sallah ba. Kana da yaƙinin an kira rana ta faɗi, magana ya ƙare, kawai ka sha ruwa. Ba ruwanka da wani sai me sai wani an jira an yi sallan isha'i ko an yi sallan mangariba. A'a, lokacin da ka bari sai an yi sallan mangariba lokacin ka saba wa Allah.
Malam, to su mutanen ina suka samu dalilin su na bari wai can dare yayi?
Wannan iskanci ne na yan shi'a kawai. Wala ba babu ba addini ba ne, wala iskanci ne kawai. Wai hatta ya tabayyana lakum al-kayt al-abyad min al-kayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ila al-layl suka ce to he a taurari sun fito.
So da haka ɗan Shi'a da yake shi'anci na gaske ba za ga ya sha ruwa ba sai taurari sun fito, sai an kira, sai dab da kiran isha'i, sai dab da kiran sallan isha'i. Kuma wahalar banza ce, wallahi wahalar banza yake sha. Dan manzo Allah ya ce lokacin da rana ya faɗi ta nan, faqad aftara sa'im, mai azumi ya sha ruwa. Ko ka sha ruwa ko ka sha ruwa ba, aikin banza ne, azumin ya kare, baka da wahalar banza da ka sha daga wannan lokacin. Tayyuka in kana jin yunwa, saba wa Allah da kai daga wannan lokacin zuwa ya yi sallah ka sha ruwan, sai Allah ya wargaza azumin, sai zama azumin babu. Sai ka tashi maimakon ka samu lada, zunubi ma za ka samu. Saboda manzo Allah ce rubba sa'imun laysa lahu ajru illa ju. Da yawa wasu masu azumi sun yi azumi aikin banza ne, ba abin da suka samu sai yunwa kawai. Yunwan ne kadai zai samu. To ka zo duka ka ini kana da'a wa Allah, sai ka zo ƙarshe kuma sai ka saba wa Allah da manzansa. Da'a wa Allah da manzo Allah, Allah ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ya ce in rana ya faɗi kawai me ka sha ruwa. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce rana na faɗuwa ka sha ruwa, kuma manzo Allah ya ai aikace. Me ya kamata ka yi? To sai ka ce a'a, manzo Allah bai iya ba, mu za mu bari sai an yi sallan mangariba. Ko ka faɗa a baki ko baka faɗa ba, aikin ka na gwada cewa me haka ne. Yanzu an ce ma kar ka yadda ka je bakin titin nan, sai ka kar ka yadda ka je bakin titi nan da ake shigowa farkon nan, sai ka zagaya ta nan ta Magaji Kwata, sai ka fita bakin titi. Me ake nufi?
Baka musa ba amma ka zagaya.
Eh, amma dai mene?
Ka musanta aikace.
Yau aikace ka musanta amma Ce kar ka je.
Yawwa. Eh.
Ce a'a, ba za ka je.
Eh, kace ba za ka je ba, amma sai ka zagaya. To me ke gwadawa?
Ka ba ka ki.
A baki ka ansa ba za ka yi ba, amma a aikace ba. In an ce mutum bai aikata ba zai iya ya yi sai ce ƙarya yi, kaga dai ya saba. To wannan me ke gwadawa? Wanda ya ce shi ba zai sha ruwan azumi ba sai wannan lokacin, wannan na gwada cewa kamar ya saba wa Allah da manzansa ne. Ya saba wa Allah da manzansa. Ya ce Allah baka iya ba, manzo Allah abinda ka faɗan ma mun saba masa, mu ba mu yi. Wallahi ko bai faɗa bakinsa ba, wannan shine aikinsa ke gwadawa. Tunda manzo Allah ce in rana ta faɗi ta nan shikenan mai azumi ya sha ruwa, kuma ya ce a sha ruwa yana cikin alheri da mutum zai samu in yana gaggauta shan ruwa. Allah ya rufa mana asiri. Wara Ibn Hibban wa sahahu al-Albani an Sahal bin Sa'idi qala qala Rasul sallallahu la tazalu ummati ala sittuna ma lan tantaziru bi fitrihi nujum. Wannan hadisi Ibn Hibban ya rawaito cikin littafin sa At-Taqasim wal Anwa, wanda aka fi sani da As-Sahih. Malam Albani ya ce ingantacce ne hadisin. Yake cewa manzon Allah ya buka su tabbata gare shi daga Sahal bin Sa'id Sa'idi yake cewa manzon Allah ya ce al'umma ba za ta taba gushewa ba akan sunnata kuma tana kan abin da ya dace, muddin tana gaggauta shan ruwa ba ya taurari sun fito ba. Kaga wanda ya jira taurari suka fito fa ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah. Shi yasa duk abin da ake buƙata in manzon Allah ce kai gabar, saboda me yasa? A'a, lokacin da kace saboda me yasa, ashe akwai musu a ranka, baka mika wuyan ba kenan. Ai Allah ya ce me? Ku mika wuya ne, ba maganin tantama ko wani abu. Manzo Allah ya ce ku yi gabar, ba ruwanka da tambaya me za a yi a gabar, kawai ka yi gabar din. Lokacin da ya ce a tsaya kuma sai ka tsaya. Wai kifa inda amrihi wa nahyi, shine kawai. Allah ya ce a sha ruwa in rana tana faɗuwa, sai ka ce a mu bari ya taurari sun fito. Manzo Allah ya ce a bi sunnarsa, sai ka ce a mu mun fi kowa ƙoƙari, bari mu bari ya taurari sun fito. Aikin banza ne. Sai ka tashi tutar babu, azumin ka sai ya zama babu, baka samu lada ba. Wallahi sai ka tashi baka samu lada ba. Maimakon lada sai ka tashi da zunubi, ka tashi a tutar babu. Kai kana tunanin za ka samu lada, kiyama ta zo sai a zo babu kuma lada. Yasa ba bala'i da yafi masifa. Allah ce fali hazar alladhina yukalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Fitina a nan duniya da kuma azaba mai radadi na ranar tashin kiyama. Saboda saba manzo Allah mummunan abu ne. وروى ابن حبان وحسنه الألباني عن أبي هريرة قال قال رسول الله لا يزال الدين ظاهرين ما عجل الناس الفطر إن اليهود والنصارى يؤكرون. Wannan hadisi dai Ibn Hibban ya ƙara rawaitowa a cikin littafinsa At-Taqasim wal Anwa, wanda aka fi sani da As-Sahih, da yake ce Imam Al-Albani ce hasan ne, daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah ya ce al'umma addini ba zai taɓa gushewa ba, addini yana nan a fili ana fahimtansa da komi, Muddin mutane suna gaggauta shan ruwa, lallai Yahudawa da Nasara su suke jinkirta shan ruwa. Ashe kaga wanda yayi me koyi?
Na yi koyi da shi.
Yahudu da Nasara. Kuma addinin Shi'a dama yafi koyi da Yahudanci. Addinin Shi'a yafi koyi da Yahudanci. Majority in ka duba addinin Shi'a yana da alaƙa da Yahudanci, abubuwan da ke ciki. Saboda ba Yahude shi bai yadda ka shiga addininsa ba, kai dai ka bar wani addini kwata-kwata, kar kai kowane addini. Shi addininsa na da tsada. Shi wajensa in ka ga mutum ya zama ba Yahude, sai wanda ya auri uwarsa ba Yahudiya, ubansa ba Yahude, kakansa ba Yahude, tukun shine ba Yahude. Saboda haka dan ka auro wata mace daban, in ta haifi yaya, wannan yayan ba za su zama Yahudu ba. Su haka suke. Shi yasa har yanzu kaga a duniya ba su da yawa.
Yahudanci ke.
Tsantsan Yahudancin kenan. Babu bala'i da masifa kamar wannan. Kuma addinin Shi'a tana da alaka da irin wannan. Su in dai zaka bar na manzon Allah ka koma zagi da cin mutunci, shikenan to kai daidai. Ka dawo a koma zagi da la'anta da kazafi shine addinin. To me riba a ciki? Akwai inda zagi aka ce za a samu lada? To shi Shi'a ne suke zagi. Zagi su akwai addu'o'in du'a'ul Khumaini, in ka yi ta akwai lada. Akwai an ce an fi so a karanta ta ma lokacin da mutum yake bayan gari ko kuma yake saƙon Allah ya dinga karanta ta. Suna cewa kana jerawa duk wanda aka faɗa fa sai an faɗi Umar, saboda sun bi tsanan Umar oba, saboda Umar ne ya buɗe ƙasan Farisa. Duk wanda suke super powers a wannan lokacin Umar ne ya karya su, ya dawo da su babu a tarihin duniya. Sai da Umar ya karya su ya zama babu addininsu. Isra'ila da kake gani da Iran da Iraki da sauransu, duka Umar ne ya karya su ya dawo da su, aka sa daula ta zama na musulunci. Amma yanzu ya ce Allahumma la'an Ababakar wa Umar wa Umar wa Umar wa Uthman wa Umar wa Abubakar wa Umar. Kowa ana kiransa an kira Umar. Zaka ji ko Zakzaky zaka ji na cewa mai Allahumma la'an Hafsa da wani da wani da wani da wani, yana har da ka ji na rerawa inda ka san Qur'ani. Zaka ji na rerawa inda ka san Qur'ani, wallahi kai ke da la'antar da sauransu. Bidiyon na nan na yawo a social media. Kuma ka ce wannan akwai addini a ciki. Kowa ya ji ma abin da Abdul Jabbar ya dinga faɗa na la'antan su Mu'awiyah bin Abi Sufyan, su Amr bin al-As, su Mughirah bin Shu'ba, wayannan duka ƙararrai dinga la'antan su, yana cewa ƴan wuta ne masu. To wannan ina addini a ciki? Ai ba bala'i da masifa da yafi wannan.
To ai malam, kowa ai mai laifi ne. A matsayin mutum na musulmi in mutum ya yi laifi,
A'a, ai sahabbai ne masu su wayannan fa sahabbai ne ma.
Allah ya yarda da su, ya yafe musu.
to Allah ya yarda da shi.
Abinda muke dubawa ka ji ɗaya ma, shin da Allah ya ce ya yarda da su, ya ce banda wani banda wani? Ko manzo Allah ya ce banda wani banda wani? Shin Allah zai ce ya yarda da kai jiya, yau ya zo ya fasa? Ƙaryata Qur'ani ne ƙarara. So da Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhu wa radu an. Allah ya ce banda wani? Har fa wanda suka biyo bayan su ma Allah ya ce me? Haddasu sun shiga ciki.
To me basis nasu na zagi ne?
Kawai dan dai a ci mutunci ne. Wai shine riban a rayuwa. Shi yasa da aka tambayi na Aisha game da wanda suke zagin sahabbai, ta ce eh, ba matsala. Wa'incan mutane ne da suka yi aiki lokacin da suke raye, Allah ya ba su lada. To akwai kurakurai da suka yi. Shi ma dan wannan kuskuren Allah ba zai kama su da shi ba. To amma ya Allah mai wayannan sai su zage su, sai su kwashe wayannan kurakuran kuma sai su tashi kiyama fes fari kwal suke, ba su da zunubi ko ɗaya.
Su kwashe musu shi.
Shikenan riban da suke ci kenan. Allah ce kar ku zagi sahabbaina. Wallazi nafsi biyadi law anfaqa misla Uhud zahaban ma balaga mudda sahabi wala nasiba. Kai yanzu fa in kana da kuɗi, ba yanzu ana cikin kunci ba na rayuwa da komi, a ce duk mutanen Najeriya miliyan 200 da wani abu da ake da shi, ka ce ka ba ma kowa naira tiriliyan 1, kaga dai kowa yana da kuɗi ko? To wallahi in sahabi ya ciyar da dibino ƙwaya ɗaya ya fi kalada.
Saboda me yasa? Saboda shi ya ciyar ne lokacin da ya fi kowane tsada a duniya. Lokaci ne da ya fi kowanne tsada, lokacin da manzo Allah yake raye. Ya yi alaka da manzo Allah. To lokacin da ya fi kowanne tsada a duniya, ba a taɓa halittar lokacin da ya tsada kamar lokacin manzo Allah ba. Mai tsada kamar shi ba. Haka kuma kafirin da yake a wannan lokacin ya mutu a kafirci, azabarsa ta fi bala'i da masifa sama da kafirin da yake yanzu. Saboda shi annabin ya zo a gabansa. Gargaɗi ta riga ta ƙare, annabin a gaban shi an aiko masa, gashi nan har ya yaƙi annabi. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda kowa azaba wanda annabi ya kashe shi a filin yaƙi. Uzuri ta ƙare. Ba wani uzurin da za a baka. Allah ya aiko kuma an ma wa'azin ka ƙibi, kuma annabin Allah da yake daga saman ake bashi sako ko ya zo ya karanta ma ka ƙibi, kuma ka ce za ka tsira. A wannan bala'i ne da masifa. Allah ka raba mu da ita. وروى أبو داود وصححه الألباني عن أنس بن مالك قال كان الرسول صلى الله عليه وسلم يفطر على رطب قبل أن يصلي، فإن لم تكونوا رطب فعلى التمرتين، فإن لم تكونوا حصوات من الماء. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito, Malam Albani ce ingantacce ne, daga Anas dan Malik mai hidima manzo Allah yake cewa me manzo Allah ya kasance yana shan ruwa da dabino danye, da danyen dabino in kamun yayi sallah. Kaga ya ce kamun yayi sallah, ashe in ka bari ya kai sallah ba saba wa Allah ne. Yace in bai samu kuma sai ya ci busasshen dabino, in kuma ba a samu ba fa sai manzo Allah ya ɗauki ruwa ya kurba, ya sha ruwa, ya sha ruwa, shikenan sai ya je sallah. Bare da ya shiga sallar me bai ci wani abu ba, ba a so. Dole ne me ka ci wani abu kamun ka yi sallah. Mala ya ce babu fadlu man fatara sa'ib, falalan wanda ya shayar da mai azumi. Wani ya yi azumi sai ka zo ka shayar da shi a gidanka ya ci abinci ko shi, ko ka shayar da shi ruwa kawai da sauransu. وروى الترمذي وقال حسن صحيح عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال قال رسول الله من فطر صائم كان له مثل أجره غير أن لا ينقص من أجر الصائم شيئا. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito yake cewa kuma hadisi ne ingantacce daga Zaid bin Khalid al-Juhani, dan Allah su tabbata a gare shi, ke cewa manzon Allah ya ce wanda ya shayar da mai azumi ya sha ruwa a wajensa yana da lada gwargwadon kwatankwacin mai ladan azumin wanda ya azumin, sannan kuma me ba tare da Allah ya rage mai wancan mai azumin ko kaɗan ba. Tunda dama na waye ne, wa yake bayarwa? To shi zai ba mu wanda ya ga dama. Allah zai ba mu wanda ya ga dama ne. Rahama ce tasa zai ba mu wanda mai wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah ce mai amma wasu aktubuha lil ladina yattaquna wa yutuna zakata. Da Allah fa ce rahamarsa tana nan, amma ya ce mai zai ba da ita ma kowa, amma me sai ya keɓance wa'inda za a bawa, wanda suka yi sallah, suka ba da zakka, suka yi koyi wa Allah, suka bi Allah da manzon shi. Amma ba a ce ban da kowa. Amma da aka zo Allah zai ce ya ayyuhan nasu, amma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ka saurara ka ji me za a ce. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa. In an ce ya ayyuhal ladina amanu, kaga guda akalla Allah ya faɗa so 80 da wani abu a cikin Qur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu, in ka ɗauko suratul Baqara farko shafin wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Sai ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Kaga shine na uku. To haka Allah ya dinga jerawa cikin Qur'ani, haka suke. Wannan me ke gwadawa? Allah in ya ce ya ayyuha, amma kaga a farkon suratu shafi na biyu ai Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum a ciki. Kaga Allah ya ce ayyuhan nasu, duka mutane. Saboda me ke gwadawa? Allah ya yi magana akan mumunai a farkon suratul Baqara, ya yi magana akan kafirai, sai magana akan munafukai. Bai cike magana akan munafukan ba sai ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashe duka abin da Allah ya faɗa ɗin nan me ake so a yi? A yi imani. Sai ce kuma wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi. Sai aka kalubalance su, in kuna ganin Qur'anin nan ba daidai ba ne, ku kawo wani kwatankwacin shi. Allah ce wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. To kaga wannan na gwada cewa me duka na tabbatar ma da cewa kaga Allah yana kalubalantar su ne abin da za su iya su kawo in za su iya na Qur'ani Kuma Allah ya tabbatar da cewa shi kaɗai ya kamata a bautawa, wanda ya ce ya sa sama da ƙasa kaman me, kaman shimfiɗa. Ba Allah ya magana akai ba, sai ya faɗi sakamakon waɗanda suka yi imani kuma bashirin ladina amanu, sai ya faɗi me sakamakon wanda suka yi imani, wanda za su samu aljannatai da sauransu. Kowane lokaci za a ba su arziki. In ka ci apple yau, in an kawo ma ga ido iri ɗaya ne. Apple ɗin da kake ci a nan duniya sai ga iri ɗaya ne da wancan, amma in ka ci sai ka ji me? Sai ka ji cewa a ina ɗanɗanon da bambanci. Ko naman baru ka ji kawai yanzu a ranka ka ji kana so ka ci, kai ɗawisu shi ne ko jimina wanda fi tsada ko, in ka ji cewa a ranka yanzu da ka ci, kawai zai zo gaban ka a gashe da komi, in ka ci gama ci ka zubar da ƙashin kuma ya tattara ya take tashi kuma ya tafi. Saboda ƙa'ida ne Allah ya riga ya sami abu gidan aljanna baya ƙarewa. Saboda haka ba wani abin da zai iya ƙarewa a gidan aljanna. Arziki ne za a ce na iya inna na ba a san iya ƙarshen ta ba. Kaga rayuwa yana gaba. Allah ka samu yi kyakkyawan ƙarshe. Malam, babu abin da ya fi daɗi sama da mutum ya shiga gidan aljanna. Babu daɗi a nan duniya kamar kaga mutum yana bautawa Allah. Ba abin da ya fi wannan. Duk dukiyar da mutum yake da shi da komai baya bautawa Allah abin tausayi. Saboda daɗin da zai je ya samu a can ya fi na nan duniya. Duk wani daɗin da zaka gani mutum yake ji a nan da komai aikin banza ne. Na lokaci kaɗan ne, tunda bai isa ya ce tun da ya tashi kullum har abada abin kwanciyar hankali yake ji ba. Dole akwai ranar da za a ɓata masa rai. To a gidan aljanna kuma babu wannan. Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikiwanan. Akwai wani ƙofa da in mutum suka wuce, mutane suka wuce, abin da ke zuciyarka in ka ga wani kana jin haushi ko in ya zai bata ma rai, sai Allah ya cire. Ba kuma san an cire ba. Za ka wuce kawai shikenan sai ka ji salamatu sadar. Za a ci kasuwa duk juma'a a gidan aljanna, amma wannan kasuwan ba saya da sayarwa za a yi ba. Kawai in ka je ka dawo ne za ka ƙara kyau. Kawai ƙara kyau ake yi, ita ce daɗinta.
Za a na ganin mutanen da ake tare da su a duniya.
Da ka zo ka ce ma kana so ku zanna da wani, ku tuna kuna zuwa wajen karatu, ku tuna abu kaza, duka za ka dinga tuna shi.
Bari in ce ma yanzu ina son ga ya malam kuma je.
Kana faɗa a ranka za ka ga cewa me za ka gan shi, gadonka zai tafiya kai ka gan shi. Duk wannan na gwada mana cewa me rayuwa ce da za a yi ta cikin kwanciyar hankali da daɗi. Sannan duk wani wanda kake son ka gan shi kawai za ka gan shi. Har zai kai ma 'yan aljanna in sun shiga za ka ji mai cewa Allah na cewa me, kana cewa ya Allah ba mu ga wani ba, ban ga wani ba, ban ga wani ba, ko dai idon mu ya toshe ko wani abu, muna zuwa wajen karatu kaza da kaza da kashi, dan wani sabo da ya da komai yana gidan wuta. Sai ce to ka je ka cece shi. Za ka shiga wutar jahannama inda za ka shiga masallacin nan ka fita baka jin zafin ta komi, za ka je ka ɗauko shi ka fitar da shi. Saboda Allah ya haramta ma wani wutar jahannama ta ci jikin ɗan aljanna. Za ka ceci mutane. Wannan na gwada mana cewa abu ne mai girma sosai. Mu jajirce da bautawa Allah shi kaɗai. Ba abin da ya fi bala'i ka faɗa mutum cikin shirka da masifa. Wanda ya raba ka da Allah da manzansa ya cuce ka. Wanda zai haɗa ka Allah da manzansa shikenan ya ka gama. Duk wani shehi da girmansa da komi ba abinsa sai dai in ya bi Allah da manzan shi. Sahabban nan da kake ji ana maganar su sun bi Allah ne da manzansa. Su Maluku, su Shafi, su Ahmad, duk wannan sun bi Allah da manzansu. Shi yasa kake jin ake ganin darajar su da girman su. Ko yanzu da kake ganin wasu suna zagin Ibn Taymiyyah da komi, inda bai bi Allah ba wallahi Allah da an yi gada ma zai share shi, ba labarinsa ba. Ba za ma ka ji labarin shi. Akwai wanda suka yi faɗa da shi da yawa a lokacin da yake raye, yanzu kana jin labarin su. Yanzu akwai wani wanda ya san Ibn Zamalkan, in ka ji sunan shi ma ka taɓa ji? Yana da littattafai da ya rubuta, amma Allah ya shafe tarihi saboda ya yi faɗa da Ibn Taymiyyah iya faɗa. Wa ma san labarin shi? Babu, saboda bai bi Allah ba. Ya yi faɗa da wanda suka bi Allah, amma duk da haka ya mutu a musulmi. Ba za ka ce kana roƙa masa azaba ba, ana roƙa masa rahaman Allah. Amma akwai wanda sun yi faɗa da malamai da yawa sun tashi ba. Yanzu ɗan Fodiyo in ba an yi maganan yaƙin da ya ba, kana jin ma wani sarki Yimba wanda suka yaƙi ɗan Fodiyo, kana jin labarin su? Babu. Saboda me? Sun yi faɗa da shi, amma kuma Allah ya tabbatar da addininsa da komai. Ɗan Fodiyo da ya hijira sau biyu, na uku ne ya ƙi hijira fa ka yi wannan yaƙin. Ya hijira koma Nijar, can ma ba a basu bai sake dawowa, ya sake hijira ya koma.
Na uku shine ce to a ɗaura kayan yaƙi kawai a yaƙi mutanen nan. Aka yaƙi maguzawa, aka fa dauloli na musulunci, shikenan. Ina ga za mu karanta wannan hadisi ɗayan sai mu tashi fa fadlus sadaqa. Malai ce fadlul it'am sa'im, falalan ciyar da mai azumi. Wa rawat Tirmidhi wa hasanahu an Ummu Amarata bintu Ka'ab al-Ansariya radiyallahu anha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam dakala alaiha faqamat faqadimat ilayhi ta'aman faqala kulu فقالت إني صائم فقال الرسول صلى الله عليه وسلم إن الصائم تصلي عليه الملائكة إذا أكل عنده حتى يفرغ وربما قال حتى يشبع. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce hasan ne, daga Ummu Atiya, Ummu Amara, yar gidan Ka'ab al-Ansariya, yar garin Madina ce, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzo Allah ya shigo wajenta sai ta gabatar masa da abinci. Sai ce a ku ci. Manzo Allah ya ce ku ci. Sauran wanda suka shigo tare ce ni ina azumi. Sai manzo Allah ya ce ki sani fa wanda suke mai azumi in ka ciyar da shi mala'iku suna roƙa ma gafara har lokacin da wanda yake cin abincin nan sai ya gama cin abincin. Sannan kuma me wani ruwa ya ce har sai ya ji ya ƙoshi. Kuma manzo Allah ya koyar da cewa in mutum ka ci abinci a gidansa ka ce mai Allahumma ati man at'amana, Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni. Wannan duka me addu'o'i ne da ake tsakanin bayi da suke ma bayi, saboda dan me kowa ya samu lada da yake ciki. Shi sa manzo Allah ce wanda ya muku kyakkyawa ku saka masa da abin da yake na alheri. In kun ga ma ba za ku iya saka masa ba, ku masa addu'a cewa me har ku kai ƙarshe kuna ganin kun saka mishi. Sannan manzo Allah ce wanda ya ce Allah ya saka ma da alheri to ya kai makura wajen me yi maka addu'a. Ba abin da ya fi girma da komi kai addu'a mutum Allah ya saka masa da alheri. Sannan ƙarshe muna addu'a babban malami da ya bar duniya, Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta masa, Allah ya haska kabarin shi. Muna roƙon Allah wanda suka rage kuma cikin malamai da mu da muka rage, Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allah muna roƙon ka iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai, Allah ka tabbatar da mu akan daidai ka ba mu ikon bi. Allah ka gwada mana kuskure ka ba mu ikon guje mata. Kowa da ke da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai ka mana sauƙi wannan ƙasa tamu. Ya Allah wannan ƙasa tamu kafi mu sanin wanda suke neman mu da fitina, Allah ka ba mu ka mana sauƙi akai. Ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai ka mana sauƙi ka ba mu sauƙi wannan rayuwa tamu. Ya Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.